السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 14 ko 15, 15 ga watan Jimada Ula, hijira annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da biyar ko shida, shida ga watan 11 miladiya shekara 2025 in ya inganta, wanda kai tsaye ana sauraron mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal fi Tauhidul Muta'al, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan da muke su zama na hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya, wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 31, wanda ba mu gushe ba muna bayani inda malam yake cewa man huwal wali, wane ne ake ce ma wali? Yace ai alwali huwa kullu man amana billahi wattaqahu wattaba'a rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ake ce ma wali ai shine duk mutumin da ya imani da Allah, sannan ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya bi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ƙarshen rayuwar shi. Wannan shine ake ce ma waliyi. Ai muna fahimta ko? Wanda mun yi kusan darasi biyu ko kan abin da ya shafi wannan harakar ta waliyai, wanda kamar yadda muka ce mu waliyan wannan zamanin namu ba su kasance wasu waliyai na Allah ba, musamman dai wanda ake ta kamfani ana yaɗawa, face waliyai na shaiɗanu. Wanda a wancan karatun da muka yi na yi wata magana wadda nake cewa iya abin da ni na yi imani da shi shine cewa da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne ba face manya-manyan 'yan iska, ba mutanen kirki ba. Haka na ce ko? To bin jaye ba. Sai dai ƙari da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da duk mai bin su akan ilimi ba akan jahilci ba, Wallahi tallahi ɗan iska ne, ba mutunan kirki ba ne ba. Duk mai Tijaniya ta ilimi ba ta jahilci ba, wallahi ba mutunan kirki ba ne ba. Kuma ina rantsuwa da Allah, duk wanda ya mutu yana Tijaniya ta ilimi ko, wallahi bai mutu kan addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ji kammala Albani ya ce musulmi su sani addinin su daban na 'yan ɗariƙa daban, addinin su daban na 'yan Tijaniya daban. Duk wani ɗan Tijaniya da ɗa ta aihuwa mace mai ɗaukar ciki bai isa ya ce ma wahayi ya yanke ba. Wurin ɗan Tijaniya na kirki har yanzu ana wahayi. Ƙwarai da gaske haka Shehu ya ce, kakka ɗauka cewa wai abin ya yanke daga annabi, a'a har yanzu ana wahayi. Na ce yin iska wani yana mamaki. Na ce to yau insha Allahu ta'ala cikin karatunmu za mu tsakuro kaɗan kaɗan daga cikin irin maganganun da shi Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da wanda suke gima-gima a cikin ɗariƙa, wanda watakila Allah ya sa ya zama na silar shiryar wa'ansu. Muna fahimta? Ko maganar da muka yi kan wannan ba wai mun yi ta ba ne da cin mutunci, a'a, iya abin da ya bayyana muna ne na gaskiya kawai. Muna fahimta? Wallahi duk ɗan ɗariƙa na kirki bai yarda ba addinin musulunci ya cika. Duk ɗan ɗariƙa bai yarda ba addinin musulunci ya cika. Kuma duk ɗan ɗariƙar da ya ce ya yarda addinin musulunci ya cika ko ya yarda wahayi ya yanke, ƙarya yake, sai dai in ba ɗariƙar ba yake. Muna fahimta? In kuma ya yarda ko to sai ya gudu ya bar ɗariƙai. Za mu ɗauko iya abin da ya sawwaƙa sabida lokaci, mu ɗan haska kaɗan. Sabida Allah ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar sabida tunatarwa tana amfani ne ga mutum wanda yake mai imani. Muna fahimta? Sannan kuma wannan bayanin da zani zai zama ga wanda yake bai yarda ba ƙalubale. Muna fahimta? In ya isa sai ya hito ya kare abin da dalili. Muna fahimta? Dan zagi ko cin mutunci ko habaici ba mu tankawa, amma dai in ka isa sai ka hito ka ce wannan magana ƙarya ce, a buɗe littafi a karanta. Da jimawa mun ɗan fara karatun wannan littafi ba mu samu lokaci muka ida ba. Haka lokacin da muka fara karatun tun cikin khutbatul haja muka fara taƙaddama mu da su. Mun zo muna bayanin abin da yasa ake liƙa hoton Shehu. Kai kana tunanin saboda soyayya ne, a'a, hoton Shehu tsari ne, kariya ce. Kuna fahimta? A? Da wasu maganganu wanda suke makamantan wa'annan. Suka fara hayaniya, suka fara zage-zage. Daman mahi yawancin 'yan ɗariƙa ba su cika kare addininsu da ilimi ba. Sai dai waƙa ko zage-zage ko cin mutunci, ko ba haka nan ba ne ba. Ai zan ce abin ya ƙara hitawa hili, musamman wannan abin da ya hau na Malam Lawal Triumph ko? A? Ai kun ga yadda ya buɗe littafi yana karanta bayani ko? Suha. A? Sai dai zage-zage da cin mutunci da kame-kame. To, insha Allahu ta'ala za mu ɗan yi bayani kaɗan wanda wai kama san wane ne ake ce ma Tijjani. Shi Tijjani wani mutum ne da aka aihwa yankin Algeria. Hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1150. A? Wai bayan annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina shekara 1150. Kana ji shekarun? A? Sannan ya taso ya yi karatuttuka daban-daban.
Har ya zamana abin da ya zamana wanda za mu zawa mu karanta, ka ji irin muƙamai da matsayoyi wanda ya taka, wanda shaiɗanin shi ya naɗa shi, ba Allah da annabi ba. A wancan karatun ne muka jefa ƙalubale ga wancan Shehu Siraji Ƙaura Aisha, wanda maimakon ya ba da amsa sai hito yana kame-kame, yana cewa wai ana hasada waliyai. Ya ce an naɗa Shehu, za mu zo nan mu karanta magana da ya ce an naɗa Shehu Tijjani shine shugaban waliyai, sannan an ba shi makami na kun fayakun. Muna fahimta? Sai muka ce to ya zo ya gaya mana ina ne aka yi taron, sannan gaban wa da gaban wa, sannan kuma ya ne aka ba shi makamin na kun fayakun. Yanzu ko da ya tashi daga baki sai yake cewa ai duk wanda ya ce uwar shi madan ce landi sun gani. Ku diba abin yana nan saman kwanta mu na TikTok da YouTube da sauransu. Sai ya ce wai shi da aka tambaya ba da amsa ha, wai sai ya ce wai ana hasada waliyan annabi da an rina mutane, amma ba a hasada waliyan zamanin annabi Suleiman. Kawai sai ya shiga kame-kame. Ai ga zamanin annabi Suleiman, waliyin zamanin shi ya ɗauko gado ka hayin Suleiman ya kifta ido ko? Haka ne ko ba haka nan ba? Muka ce Allahu akbar, wannan gaskiya ne, saboda Qur'ani ya ba da labari. Dama abin da muka buƙata ka gaya mu shi na Tijani ina aka ba da labari. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai wanga aya ka jawo ko? To shi na Tijani ina aka ba da labari. Za ku ji Tijani cewa yi kaf duniya, kaf tun zamanin sahabbai har zuwa ƙarshen zamani kowa daga gare shi ne yake ɗauka. A? Kowa. Wallahi wata magana in ka karanta sai dai ka ji masta haɗu cikin kanka. Saboda ka san lahiyayya hankali ba zai iya ɗaukar wannan maganar ba. Shi yasa da kansu zaka yi suna cewa shi addinin Tijaniya addini ne na mahaukata ba na masu hankali ba. Ai haka Shehu da ante ce ko? Addinin mahaukata ne. Shi yasa ni ko gobe na ga ɗan Tijaniya cikakke ban mai kallon mai hankali. Shi yasa ina ba shi uzuri da abin da ɗan Tijaniya cikakke ina ya ga hankali. Ku kalle su duk inda ka ga ɗan Tijaniya, in dai riƙaƙƙen ɗan Tijaniya ne, to insha Allahu ta'ala ko sai ka same shi bai da cikakken hankali. In dai riƙaƙƙen ɗan Tijaniya ne wanda yake yin Tijaniya tare da ilimi. Muna fahimta ko? A? To Allah ya datar da mu. Wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗan taɓawa kaɗan daga ciki kaɗan. Kuma ƙoha buɗe take bayan an yi bayani ga duk wanda yake da wata tambaya ko kuma wanda zai jefa wani ƙalubale. Kuna shirye da ku saurara koko? Ha? To, bari in fara da wata magana wadda take za ta taimaka mana mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Inda shi babban gogon Shehu Tijjani yake cewa a cikin littafin shi Jawahirul Ma'ani yake cewa wai alkaunu kulluhu huwa Allah. Mun san menene alkaun? Duk wani halitta, komi da ka gani a duniya Allah ne.
Ai za ku ji mawaƙansu suna waƙa ko? Ba ku ji wanda yake cewa kowa Allah ne kuma komi Allah ne ko? Ya ce Shehu Aliyu Sise Allah ne, Shehu Abubakar Cota Allah ne, Shehu Aliyu Harazimi, ko komi kowa Allah ne. To kai yanzu wannan in ba ɗan iska ba menene? In akwai wani wuri gaba da na wallahi ya kai can wurin. In kai ma baka yarda ba kai ma ɗan iska ne. Baka yarda ba? Yake cewa fa ma fihi ghairuhu, ai ba wani abu da kake kallo a duniya wanda ba Allah bai, komi Allah ne. Yake cewa falam yabqa illa Allah la shay'un ghairuhu, kai a duniyan nan baki ɗaya babu wani abu sai Allah, duk abin da ka gani ko ma menene ya ce Allah ne. In baka gane ba ha, yake cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghairi Allah, yake cewa fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Yake cewa duk wani da kake gani, duk wani mai bauta, duk wani mai sujada, duk wani mai yin wani abu da sunan bauta amma yana yi koma bayan Allah. Kuna fahimta? Kamar masu bauta Annabi Isa, ko masu bautar kabarurruka, ko masu bautar bokaye, ko masu bautar rana, ko masu bautar 'yan bori, dukkansu Shehu Tijjani ya ce ba kowa ba suke ma sai Allah. Shi ne aƙidarsu wanda ake ce ma wahdatul wujud. Duk abin da ka gani kawai Allah ne, ba komi ba ne ba. Shi yasa ai za ku ji Dr. Ahmed Bamba ko yake cewa yayi usuli yayi tarbiyya ko menene shine kaza, komi aka nuna maka ce Allah ne. Kuna fahimta? Shi yasa ba dan wancan maganganun da aka yi ba, musamman wannan ƴar guntuwar maganar da aka yi, wani yana jin ta da zahi. To musamman wanda bai san su wane ne Tijjani ba, sai ga in an ce musu sai in yasi ɗan iska, sai ga kamar ba a girmama su, ko ba haka nan ba. To wallahi da akwai wani kalma gaba da nan ko wallahi duk sun kai can wurin. To kai yanzu wannan wanda bai girmama Allah ba ya cancance ka girmama shi? A? Za ku zauwa mu ci gaba da karatu. To kun shi ha yake cewa wai duk wani abu da ka gani a duniya ko ma menene Allah ne. Shi yasa yake cewa wai wani daga cikin sufaye yake cewa shi fa addinin shi baki ɗaya addini ne wanda yake bai bin kowa sai Allah. Yake cewa ɗauran tarani fil masajid raki'an, wani lokaci zaka iya gani na a masallaci ina sallah, wa tauran tarani fil kana'is, wani lokaci kuma zaka iya gani na a coci. Da haka ni duk inda zuciyata ta kaɗa ni can nake tahiya. Wa ba ku ji wata waƙa da suka yi ba, suke cewa ga Yesu ga Inyasi a coci, ba ku ganta ba? Ga Yesu ga Inyasi Yesu. Sun ce ai Shehu Inyasi ya ce wai Annabi Isa in zai dawa ma ɗan faira zai zama, da faira zai zawa. To su daman da su da kiristocin da ɗan juma ne da ɗan jummai. A? To shi kuma wannan littafi da ake ta magana Jawahirul Ma'ani, Aliyu Harazimi ne ya rubuta shi ko? To shi ne shi Aliyu Harazimi sai yake Shehu Tijjani yake ce mishi, ku saurara da kyau. Ƙala li sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai annabi ho yake ce mishi. Wai bayan ha wannan shekarun da ke da kwai tsakanin shi da na annabi, ido da ido. Sai yake cewa huwa minka bi manzilati Abubakar minni. Ai kai matsayinka a wai kaman matsayin Abubakar ne a wurina. Ai kun ji Alkarmawi ya ce Shehu Tijjani yana da sahabbai shi ma Khulafa Rashidin, ko ba ku ji ba? Kun ji ko? Wai yana wai ji haka ji da Allah. Ba annabi yana da nashi ba, to shi ma Tijjani na da nashi. A? Kawai abin da ya saura yanzu in an kira Tijjani a ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To abokai za ka ga inda wani wuri ma yake zawa yake cewa saboda shi ya kasance kalifan Allah ne. Don haka duk wani suna Allah da siffa Allah Shehu Tijjani na ɗaukar shi. Kaga ai shi ya ma wuce, ya wuce manzo Allah, ko ba haka nan ba? To kun ji matsayin shi wannan Aliyu Harazimi. Shi yasa yake cewa wai ku saurara ku ji da kyau ha. Wallahi in ji Tijjani, ma ra'aituhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aqbala ala ahadin. Shehu Tijjani ya ce wai bai taɓa ganin annan Muhammad sallam ya rungumi wani ba, ya ƙaunaci wani, mislu ma aqbala ala sayyidi Muhammad ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi wani ƙaton shaidani ne, shi ma wani riƙaƙƙen ɗan iska ne da sunan Shehu. Duka wannan aƙida su guda, ku je ku bincika ku ga su wane ne wannan sufi ne cikakke. Yake cewa wai wa ala sayyidi Alhaji Aliyu Harazimi, wai ba wanda annabi ya runguma, Shehu Tijjani ce na gani wanda annabi yake ƙauna irin wancan shaiɗanin da kuma shi wanga shaiɗanin Aliyu Harazimi. Aliyu Harazimi shine Harisu Jos yake ce mai Shehu rigirigi, daga nan gidan shi na Kano, daga nan yake ibar ruwan Zamzam. Shi wanga Aliyu Harazimi daga nan, ku zamna nan ku yi ta kwana da ku. Sai yake cewa eh wallahi wai manzo Allah yake cewa ahabbahu, ina son shi. Wane ne yake cewa? Aliyu Harazimi. Kuna ji wai manzo Allah yake rantsuwa yana son Aliyu Harazimi, ba mu gane ba. Sai yake cewa mahabbatan ma ahabba biha auladuhu sallallahu alaihi wasallam, wai soyayya da annabi bai masa Fatima ita yake ma wannan Aliyu Harazimi. Wannan magana tana cikin Ifadatul Ahmadiyya. Kuna rubuta da ko? Kai ƙarshe ma ba wai Ali, wai kallahu, wai Aliyu Harazimi, wai manzo Allah yana son shi saman kan yadda yake son ɗiyan shi. Kai ba ma littafin Jahil Ma'ani ba yake cewa shi ma wannan littafin Jahil Ma'ani dama ai kun ji sun sha gayi ko? Wai annan Muhammad sallam yake cewa Shehu Tijjani yake cewa ƙalali sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji? Duk ina ce ku gane, ya ce ƙalali, wai annabi ya ce mishi. Kuna ji? Kitabi, wannan littafin Shehu Tijjani wancan Jahil Ma'ani, wai huwa wannan littafin da naka Shehu Tijjani wanda Aliyu Harazimi ya rubuta, wa ana allabtuhu, wai manzo Allah ya rubuta littafin, wai littafin jahil, wai littafin annabi ne. Wannan littafin da kuka ji muna ta bayanin annabi Muhammad sallam eh na muna ta bayanin iba albarkar da ke da kwai ciki, wai sun ce na annabi ne. Ya ce ai annabi ne mishi umarni ya tattara wannan littafin ya rubuta. A? Ta Allah ya kama muna. Sannan ai kun ji mun gayi dan ina ne ko? A? To ku tsaya ku ji. Wai ka rasa mutanenmu wani irin dabbancin tunani ne ke da kwai cikin kanunsu. Shehu Dahiru Bauchi nan ni a Télé Sahel ne na gan shi ko a ina. Wai yake magana cewa wai Shehu Tijjani wai ya tambayi annabi, wai annabi ya ce shi ɗin shi ne. Ai kun ji shi ko? To wallahi ƙarya Dahiru Bauchi yake. Ku yarda ba ko? Ka Allah sa ku yarda. Wallahi ƙarya ce. In kai ma baka yarda ba, kai ma maƙaryaci ne. To yanzu in ji wani shiri da ake gidan rediyo ko daga bakin mai ita ake cewa ko menene? Shehu Tijjani yake cewa sa'alan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana ji hoye da ka san ana karanto hadisai.
Wai ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an nasbihi wa hal huwa min al abna'i wal aulad, wai manzo Allah ni ina cikin ɗiyanka ko jikokinka? A fa ajabahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuna ji? Sai manzo Allah ya amsa ma Shehu Tijani ya bi qaulihi, yake ce mishi anta waladi haqqan, kai ɗana ne na gaskiya, anta waladi haqqan. So uku annabi ya ce kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai ɗana ne. A wannan magana ita ma tana cikin Jawahirul Ma'ani, babi na harko kuma fasali na harko, babin da ake bayanin Shehu Tijani. To kun ji ha, ai kun ji Dahiru Bauchi ya gayi ko? To kenan ai kun san magana ba sabuwa bace ba ko? Magana ta hito daga bakin masu ita, ni na ƙara maimaita ne in ji Shehu Tijani. Ya haɗu da annabi ne fa ido da ido, wai shi ɗan shi ne. Ban san in kun gane ba. To da yake dama magana ba ta masu hankali ba ce ba. Sai da annabi ya maimaita mai so uku, wai shi ɗan shi ne, wai shi ɗan shi ne, ya ce ya ƙazatar lama nama ido da ido, ba cikin kwana ba ne annabi ya gaya mana haka. Yanzu ai ko kakanka da ya ce kai ɗana ne, sai ka ce a kai dai kakana ne, ka da ai babana ba ni ka aihuwa ba. To amma wai anta waladi, kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai ɗana ne. To wannan da Allah miye matsayin shi? A? Ban ji ba. A? Ban ji ba? Eh. Makareci. Ko ba haka nan ba ne ba? To makareci mutumin kirki ne. Kai, ƙarshe ma wani wuri sai Shehu Tijjani yake cewa a cikin Ifadatul Ahmadiyya ne yake cewa amma ana, ku saurara ni Shehu Tijjani, ba wani ba shi, ma indi shakkun fi nafsi, ba ni da wata shakka tattare da ni, ina da yaƙini, wai yana da yaƙini, sami'tu minhu sallallahu alaihi wasallam, wai tabbas gare shi ya ji daga manzo Allah ghaira marratin wahida, ba so ɗaya ba, wa huwa yaqulu, manzo Allah na ce mishi anta waladi haqqan, kai Shehu Tijani ɗana ne. Mu kuma muna da tabbas ba mu shakka Shehu Tijani makareci ne. A yau karatun kana gani gom kake ji kam wallahi makareci ne. Kuma ai kun ji duk magana da muka yi sai mu ga littafi ko? In ba ka littafin ma ka zo mu muna da, sai mu ɗauko mu ma karatun kyauta. In kana da rabon ka gane ka gane, in kuma ba ka da rabo ai ba wani abu ne ba. Ƙarshe ma ko bayan annabi ya ce shi ɗan shi ne, sai yake cewa wai qad akhbarani, tabbas haƙiƙa ya bani labari. Wane ne? Yace sayyidu walad adam, shugaban ayyan annabi adam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi anni, ni shi Shehu Tijani ana al-qutubul maktum, shine qutubul maktum, minhu ilayya. Annabi sallam ya bashi wannan labari mushafahatan, baki da baki, ya qazata lamana ma. In baka gane ba, in ya ce baki da baki baka gane ba, to ido huɗu. Inji dan boko ya ce biza bi ko? To me yake ce mishi? Sai Shehu Tijani ya ce eh, wa ma ma'anar al-maktum, ma ma'anar al-qutub al-maktum inna kana je na tambaye shi. Fa qala, sai ce mishi huwa allazi katamahu Allah ta'ala an jami'i khalqihi hatta al-mala'ikati wan nabiyina illa sayyid walad adam. Shine mutunan da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka darajar shi kuma ya ɓoye shi hatta ga manzanni da annabawa da mala'iku, sai dai manzo Allah kaɗai. Ai kun ji cikin waƙoƙinsu suna kuɗubi ko? To kaji ido da ido ne annabi ya gaya mishi. Hmm? Duk annabawa da mala'iku ba su da wannan labarin sai manzo Allah.
Haka kuma wannan magana ta zo a cikin Duratul Kharida, sharhi na Yaqutatul Farida. Wani wuri ma Shehu Tijjani ya ce kaka ji wannan falalatawa da ake ta bayani kai mamaki. Ya ce ai wa innal fadlu biyadillah, ita falala a hannun Allah take, nan da miyar da kage gaskiya. Yu'ti man yasha, Allah yana ba da falalar shi ga wanda ya so. Wa aqulu lakum, Shehu Tijjani ya ce ku saurara da kyau ina gaya muku, inna maqamana inda Allah fil akhirah, mu fa matsayin mu a lahira manya. Yace la yasiluhu ahadun min al awliya'i, ba wani waliyi da ya isa ya matso inda muke ko ya kai wannan wurin, wala yuqaribuhu, ko ya matso shi. Yake cewa laman sagarwa laman kabar, ƙarami ne ko babba. Yake cewa wa anna jami'i awliya'i min asari sahabati ila nafkhi fi sur. Yake cewa matsayin da shi Shehu Tijjani yake da a ranar lahira, kun gane, ba wani waliyi da zai kai wannan matsayin da zai yi daidai da shi ko kuma ya kusance shi, ƙarami ne ko babba. Yace in baka gane ba, waliyai baki ɗaya min asar sahaba, tun daga zamanin sahabbai har zuwa aibu saqaho, ya cire sai Abubakar. Shi yasa kuka ga ai su ƴan Tijjaniya in za a shekara taɓa Abubakar da Umar bai dame su ba, amma in za ka taɓa wannan gumakan to da kwai matsala. Ba ku gane ba, ko ba ku gane ba? Matsayin shi ranar lahira ba wanda ya isa, ba wani wali da ya kai wannan matsayin. Ya ce kai tun daga zamanin sahabbai har ai busa ƙaho, ni Shehu Tijjani a lahira ba mai matsayina. Ai za ku ji wannan matsayin zuwa gaba zai ta raba aljanna. In kuna so kuma to. Muka ce kai Shehu, wannan magana taka anya ba ƙarya ba ce ba? Ya ce saurara ka ji. Yake cewa walam aqul lakum zalika, Shehu ya ce ko fa ban gaya muku haka ba, hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallam, sai da na ji annabi ya gaya mini. Kana ji, Shehu ne ho ya ce wai annabi ne ya ce duk ya hisa Abubakar matsayi, har tashin kiyama kuma ba wani da zai kai matsayin shi. A Abubakar fa wanda Allah ya ce yana gaidawa, a wanda aka tambayi annabi duk duniya wa hiso, ya ce shi. A Shehu duk yayi matan annabi matsayi, yayi duka wannan sahabban matsayi. Yace kuma wai annabi ya gaya mai, mu kuma mun san ƙarya yake yi, wani ƙaton shiɗani ne ya gaya mishi. Yake cewa kai duka fa abun ba ma nan ya tsaya ba, ya kai ina? Yake cewa qala li sayyidu walad adam, ai shugaban ayan annabi Adam, annabi kenan ko? Yake ce mishi anta minal aminina haqqan, kai fa Shehu Tijani kana daga cikin amintattu, manyan manyan mutane na kusa da ni. Allahu akbar. Yake cewa wa kullu, kuna ji da kyau, wa kullu man ahabbaka minal aminin, duk wanda ya soka yana daga cikin amintattu, da aljanna ne. Kuna ji, duk wanda ke son Shehu Tijani. Annabi ya ce Shehu Tijani anta habibi, kai masoyina ne, kuma ƙarya ce. Wa kullu man ahabbaka habibi, duk wanda ke son ka Shehu Tijani, a masoyina ne. Baka ji suka ce suna son Barhama, duk mai son Barhama iya suna son shi, ko da ɗan taba ne, ko ɗan wiwi ne, ko da arne ne, in dai kana son Shehu to an gama. A yake yi cewa kuma wa fuqara'uka fuqara'i, Shehu Tijani talakawanka talakawana ne.
The Bluetooth device is ready to pair.
A wai talakawan Shehu Tijani talakawan annabi ne. Kai wallahi Shehu Tijani maƙaryaci ne wallahi. Abun ha bai tsaya nan ba.
Yake cewa kuma shi Shehu Tijani annabi ya ce mishi wai wa talamizuka talamizi, ɗalibanka ɗalibaina ne. Kuna ji? Ɗaliban Shehu Tijani wai ɗaliban annabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ashabuka ashabi, kuma sahabbanka sahabbaina ne. Hmm? Yake cewa wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nar. Shehu Tijani duk wanda ya amshi ɗariƙarka to wuta tayi gabas shi yayi yamma. Duk wanda ya amshi shi yasa bari in yi pause in ɗan ƙetara wani wuri. Duk wanda ke wazifa ko salatul fati a ilmance ba a labarance ba, in dai a ilmance yake wazifa ko salatul fati, wallahi tallahi ba musulmi ba ne. Wallahi duk wanda ke wazifa in dai bashi ita aka yi, an gaya mai sharuɗan wazifa ya yarda, an gaya mai falalar salatul fati ya yarda, wallahi ba musulmi ba ne. In zai shiga musulunci ya zo mu sake jaddada mai kalmar shahada ya tsine matijani da Inyasi albarka. A yau ba dama ha. A?
Annabi yake sauka wa kan kyallen annabi da sahabbai suke sauka kan kyallen nan.
Ban ji ba. Eh, ai yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce kahurci ne. Eh, jira muke wani wata rana ina wurin aiki, wani ya zo yana ta wani shashancin shi. To kawai saboda ya ga wurin aikin wuri ne na 'yan boko. Ka san shi kuma cikakken ɗan boko ɗan iska ne. Ƙwarai da gaske. Ɗan boko cikakke ɗan iska ne wallahi, ba Allah gaban shi ko kaɗan. Yanzu yana ta da wani ƙaton carbin shi. Kawai da ya cika na ce ka da Allah saurara ka ji mu za ka zo aka yi ta nuna ne. Na ce wai ina ka samu wazifar kai ba ka aka yi ko ga titi ka haɗu da ita. To sai ke yi mamaki. Na ce gaya min wane ne baka ita wazifai? Ai ba haka ake haɗuwa da ita bisa titi ba, sai an baka. Na hito daga cikin biran na ce zo mu zamna. A shi bai son rigima. Na ai ba rigima ba ce ba. Ya zo yana ta gaya mu falalatta. To ni yake budanni ne mu ma irin shi. Na ce ya gaya mini wane ne ya bashi wazifai. Ya zo ya gaya mini sharuɗanta. Kawai ka haɗu da wazifa saman titi ka zo ka ce kai me ka sani dangance da wazifa? Wallahi duk mai yin wazifa ko salatul fati in dai da ilimi ne ba jahili ba ne kawai ya ga ana yi ne ya zo ya shiga, wallahi ba musulmi ba ne ba. Cip! Kwarai da gaske. Bari ka gani mu zo mu gaya ma sharuɗan da ke da kwai cikin ita wazifai, daga cikin sharuɗan ta kai yarda daga annabi aka amso ta. To gaya min. Sannan wannan ƙyallen ana yi annabin na nan sahabban suna nan. Ka san 'yan tijaniyan nan dama ce suka samu, shi yasa suke ta wani ɗage-ɗagen kai da shigantaka daban-daban. Ai rishin karatun aƙida ne da ba a bayyana ma mutane su, a bayyana ma mutane su wane ne su. Kai yanzu da Allah ko nan aka tsaya ɗan Tijaniya yana da kima wurinka. Ka ji duk wanda ya amshi wannan zikirin yake cewa don haka shi da wuta an gama. Yake cewa wannan magana da muka karanta tana cikin Jawahirul Ma'ani ita ma. Sannan Shehu Tijani yake cewa wai annabi ya ce mishi, kuna ji? Annabi ya ce mishi laka fil jannati, kai Tijani kana da wannan makamin a cikin aljanna. Wani makami? Arba'una maqaman min maqamatil anbiya'i. Kuna ji fa? Sai an tara annabawa 40. Can gaba ma Shehu Tijani cewa ya an ƙara abin ya kai 70,000. Wai yana da makami na annabawa guda 40. To gaya min, Annabi yana cikin annaba ko bai ciki? To ba ɗaya ba, sai an haɗa 40. Za mu ji sahabban Shehu Tijjani sun yi ulul azmi minar rusul. Kawai shiru ne da aka yi kuka ga suna ta wannan shegantakawa, kuma da rishin sanin su wane ne su. To kai mai wannan matsayin ai kaga dole mutane su yi ta mishi bauta ko? A wannan ita ma tana daga cikin tana cikin sharhi na Yaqutatul Farida, shine Dullatul Kharida inda da muke bayani. Shehu Tijani yake cewa wa akhbaruhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawlihi, ai annabi ya gaya mini, yana bashi labari, kuna jiha me yake ce mishi, wai bi izzati rabbi, wai annabi hada rantsuwa yake dan ya tabbatar mu da Shehu Tijani abin da yake ga mai gaskiya ne. Yawmul ithnain wa yawmul juma'a, duk wanda ya ganka Shehu Tijani, tsami da karatun yawmul ithnain wa yawmul juma'a. Yawmul ithnain shine ranar landi da ranar juma'a. Annabi yake ce ma Shehu Tijani, lam ufariquka, ni ban rabuwa da kai, kullum ina tare da kai. Kuna ganewa? A yau in an ce kullum kana tare da mutum ya kenan, ai yana da wata falala a kanka kenan. Yake cewa ban fihima min alfajri ila ghurubi shams, tun bullawa alfijir ranar landi da ranar vandaredi annabi yana tare da Shehu Tijjani har sai rana ta faɗi. Annabi ya ce wa ma'i, kuma tare da ni Shehu Tijjani, sab'atu amlakin, ina tare da mala'iku guda bakwai. Wa kullu, duka daga cikin mutane, wa kullu man yaraka, duk wanda ya ganka fi yawmaini, a cikin ranar landi ko ranar juma'a, yaktubuna al mala'ikata ismuhu, mala'iku za su rubuta sunan shi fi ruqa'atin min adh-dhahab, a cikin wani abu na zinariya. Wa yaktubunahu, in suka rubuta sunan za su sa shi cikin min ahal jannati, sunayen daga duk wanda ya ga Shehu Tijani ranar Landi ko ranar Bandiredi to dan aljanna ne. Sai yake cewa kai manzo Allah ma ya ce wa ana shahidun ala zalika, manzo Allah yana ba da shaida akan haka. To da Allah wannan ba dan iska ba ne ba, ya wuce ko? A to wannan musulunci ne. Shi yasa suka ce saboda shi kuma shehun bai da ke ta ranar landi da ranar juma'a sai hito ƙofa gida mutane su zo su yi ta kallon shi. Kai gashi nan Shehu Mansur Kaduna ba kun ji karatu nan da yake ba, ya Shehu Tijani karamomin kana da yawa, ya Shehu Tijani babu wanda ya san ka sai mu ku tare kakanka. Yace ai duk wanda ya ganka ranar juma'a da ranar landi to dan aljanna ne shi. Da Hausa ne ake wannan karatun, kuma wai musulmi ne wai suke wannan karatun ha. A bari haka nan ko? To da Allah yanzu kana ji wai annabi yana tare da shi, kuma duk annabi tare da mala'iku guda bakwai zai zawa wurin Shehu Tijanin. A? Allah ya isa Tijani da Inyasi. Mu maimaita maganar dakto ko? Gaskiya kai sun cuci uwayenmu da kakanninmu kuma ba mu yahe musu ba. Wannan magana ita ma tana cikin Jawahirul Ma'ani. Aliyu Harazimi yake cewa ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Shehu Tijani anna kulla man ahabbahu, ai duk wanda yake son Shehu Tijani fa huwa habibun linnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda yake son Shehu Tijani to kawai yana son annabi. Kuna ganewa? Sai yake cewa wala yamutu hatta yakuna waliyan qata'an, kuma Har in mutum na son Shehu Tijjani ba zai taɓa mutuwa sai waliyi ba, amma waliyin shaidani ha. Ba ku ɗauka waliyan Allah, waliyan shaidani. Eh, wata magana da Anas Tofi ke karanta, yake cewa Shehu Tijjani yake cewa annan Muhammad sallam yake ce mishi wai, kuna ji, anna kulla man sabbahu, ai duk wanda ya zagi Shehu Tijjani, wa dawama ala zalika, kuma ya dawama akan zagin Shehu Tijjani, la ya mutu, ba zai mutuwa ba illa kafiran, sai kahuri. Kuna ji? Allah ce ne mu Tijjani. Amin. Shi yasa ai Anas Topic da ya zo sai da ya dankara mai zagi. Wani wuri ma ce wai maƙiyin shi, ya ce mu maƙiyanka ne.
Ai ko mai faru da lokacin da Idris ya rasu cewa yi su ba su mai addu'a.
Eh, yawwa, ai lokacin da Dr.
Yana zagin shi.
Idris ya mutu haka mai ɓaro ta ya ce wai ba su yi mai addu'a saboda ya mutu yana kahuri, me yasa wai yana zagin Shehu Tijjani? A ƙwarai da gaske. A Allah ya isa mana. Ni dai babu ruwana. NCT ta waye kujira. A shi yasa wannan magana ita ma tana cikin Jawahirul Ma'ani. Yake cewa wai Shehu Tijjani akhbarani sayyid walad Adam yaqzatan la manama, ai annabi ya bashi labari ido da ido, kuna ji, ido da ido, zabi zabi. Qala li, yake ce mishi anta minal aminina, kai kana daga cikin amintattuna, wa kullu man ra'aka minal aminina, duk wanda ya ganka, ha, in mata alal imani, in ya mutu akan ya yarda cewa kai babban waliyi ne, ha, kuma ya mutu akan Tijaniya. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, yawwa, duk wanda ya ma hidima, ah, daman nan suka iya, wai kuna ji, duk wanda ya mashewa hidima au ghairiha, ko kuma wani abu daban, yake cewa wa kullu man at'amaka, Shehu duk wanda ya ciyar da kai, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, zai shiga aljanna ba tare da hisabi da hukuma ba. An gaya muku banza ne ake ta wancan shi wannan hidima, aljanna ce wasu ke ba da. Shi yasa zaka ga zamne suke ba su da aiki sai dai a yi ta kawo musu. Kalla Ɗahir Bauchi yadda ya tsuha, ana tura shi cikin keke, amma duk da wannan in ka miƙa mai kuɗi damƙewa yake. Shi yasa ai lokacin Dr. Idris ya ce an bid'a sai dai su mutu da baƙin ciki, abin da ba su so ya faru. Yake cewa kuma zai zauwa ya yi lakca kan mugun tsuha ko wanda annabi na roƙo Allah ya tsare shi daga mugun tsuha. Wai su yanzu ka san yan bid'a kallon da suke wai tsuhanta na Ɗahir Bauchi ta falala ce, ai bala'i ne. Ina falala? Kana zamna kashi daga nan, hitsari daga nan. A annan Muhammad sallam yana adda Allah ya raba shi da mugun tsuha. Ka yi fatan ka mutu da ƙarhinka. Ɗahir Bauchi bayan taimaka da ya wurin ɓatar da mutane, su ne suke ba da irin wannan labarin. Ranar na aka ce ana anniversary ɗin Ɗahir Bauchi ya cika ko shekara 100? A? 101 ko? Wani ya ce yana rantsuwa da Allah ya cika 101 ba cikin musulunci ba. Ya ce amma yana mai fata Allah ya musuluntar da shi kafin mutuwar shi. Shi yasa ko wallahi zaka ga duk wanda ya karanci aƙida, ɗan Tijjaniya na kirki da irin 'yan shi'an nan san bai kallon su da ƙima. Muna ƙara maimaita muku musamman masu ɗariƙa da ilimi, ba wannan ba mayin wata wanda ba su ma san menene ɗariƙar ba. Shi dai kawai an ba shi hoto ya rata yana ta hama da wani ƙaton carbi, yana jan carbin, carbin na jan shi.
Allah ka shirya da mu. Kai wani wuri ma Shehu Tijjani da ya ƙoshi, kun san me ya ce? Wai annabi ya gaya mishi duk wanda ya gan shi, a duk wanda ya ga Shehu Tijjani ya za a yi? Yake cewa ya dukhul jannata, zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ba duk iskancin da kai sai ka shiga aljanna in dai kaga Shehu Tijjani.
Ko giya kake sha?
A
Ko mutum giya yana sha.
ana gaya ma da iskancin da kai kana magana giya. Yake cewa wala yu'adhibu, a babu wanda ya isa yayi mishi azaba. Za a masa shi cikin illiyina. Kai? In dai ka kasance cikin masoyan Shehu Tijjani, ai kai an gama. Yake cewa wa man ahsana ilaina wa man akhadha anna dhikran, duk wanda ya kyautata musu Shehu Tijjani shi ma zai samu wannan falalai, haka wanda ya amshi dariƙa. Fa innahu yastaqiruna fil illiyina ma'ana. Kun ji fa? Hmm? Ai mala Allah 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 ka ƙara shiryar da mu. Wani wuri ma cewa duka matsayin waliyai. Minti nawa? To ai ba a fara karatun ba. Matsayin waliyai an tattare an bashi baki ɗaya.
Akwai tambayoyi kuma da
Mhm. Kun san Shehu Tijjani har ilimin gaibi yana da ha. Ana da ilimin gaibi.
Manya.
Manya na kirki ba. Shi ne ce wai kun san wani wuri me yake cewa alhamdulillahi allazi ballagani fi hazal waqt. Wai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kai shi ya nuna mai wannan lokaci, ya ba shi wannan daraja martabatu Sheikh Abdul Qadir Jilani, ya ba shi matsayin Sheikh Abdul Qadir Jilani, wa zadani kuma ya ƙara mini alamaza yake cewa ala a'tahu 40 maqaman. Shi bayan wancan ma na Abdul Qadir Jilani sai da aka ƙara mai maƙamai maƙamai har wajen 40. Shi kuma Abdulkadir Jilani shine wanda 'yan Ƙadiriya da kuka ji suna waƙa suke cewa in ka tashi kai magana kana a Kano ko kuma Katsina, kana Maraɗi ko Zandar, kuna ji? Idan ka tashi kai magana kana a Kananka ko Katsina, zaman Bagadaza can Bagdad inda yake baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina kake. Duk inda kai magana Shehu Abdulkadir Jilani yana jin ka. Ya suka ce kaɗai yake bai kamata sa ba, shi duk duniya shi kaɗai ne, siffa Allah ce wannan. Wali yake Shehu ko a ina. Suka ce kai ba dan kunyar sarkinsa ba, ba dan wai kunyar Allah da yake ji ba, zai kawo aljanna a nan duniya, zai sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba. Amma ƙarya yake mana. To shi Shehu Tijjani ya wuce wannan. Shine Musa.
Ɗan kadiriya suke su kuma koma Tijjaniya.
A?
Ɗan kadiriya su koma Tijjaniya. Ga wanda ya magana su.
Wani wuri ma shi Shehu cewa wai annan Muhammad sallam ya tarda shi a ƙasar Tunis. Wai shi yana addu'a, shi Shehu Tijjani yana addu'a, annan Muhammad sallam yana cewa amin. Masha Allah.
Wai shi Shehu Tijjani yana addu'a annan Muhammad sallam na cewa amin. Sannan ya karanta wannan suna, ya karanta wannan sura wadduha har sai da ya zo inda Allah ke cewa wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Kun gane? Menene wala sawfa yutika rabbuka fatarda? Allah yake ce ma annabi wai da sannu sai Allah ya yi ma annabi kyauta wadda manzo Allah sallallahu zai gamsuwa da ita. Kun gane? Menene malamai suke fasara shine ranar lahira Allah zai ce ma annabi sallallahu ya shiga aljanna duk inda wani musulmi yake, in dai bai taba shirka ba, in dai bai taba hada Allah da wani ba, to Allah zai ba annabi dama a hiddo daga wuta a kai shi aljanna. To shine Shehu Tijani shi bayan yana addu'a fa, kai yanzu inda ladabi ko babanku ka sa shi gaba, ai shi ya kamata yi ma addu'a ba kai ba ko? Koko? Saboda kana kallon yana da wata falala a kanka dai ko yaya, kuma yana da garanti in yayi addu'a kanka karɓaɓɓa ce in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi Shehu Tijani saboda girman matsayin shi, shi Shehu Tijani shi ke addu'a manzon Allah na cewa amin. Sannan shi ma Allah ya ba shi alƙawalin da ya ma annabi, kuma annabin ya tardo shi inda yake fa. Wai dan na ce iska kuke mamaki. Kun ji ma ai na sassauta ko? To wai kai ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan wai na ɗan diddiba ne ina ɗauko wanda suke ɗan karantuwa. Akwai wanda ba su karantuwa. Akwai wanda in aka karanta na ai duk gudu za a yi. Akwai wanda in aka karanta nan duk gudu za a yi. To. Ko mu ɗan yi bayanin falalar salatul fati. Saboda ku rinƙa yi. To ita daman salatul fati kowa ya san salatin ƙarya ne ko? Sun ƙirƙiro mishi falaloli daban-daban.
Mana ya ce buƙaci ta ce wani an ga salatin fati.
Kun san Shehu Tijjani yake cewa duk wani ɗan Tijjaniya in ya zo mutuwa, ni magana ma ko mai karanta ni ke ji, dan akwai rena hankali ciki. Wallahi ba ƙaramin rena hankali ba. Shi yasa za ku ji suna cewa su hatta tambayoyin kabari da za a musu, nan ma Shehu Tijjani yana zawa. Bari mu ɗauko, me ake cewa? Ai wannan ba kun ji Shehu Ƙaunar Aisha ya ba da labari ba, wanda ya mutu ɗan Tijjaniya. Ai daman sun ce ɗan Tijjaniya ya mutu inda ya mala'ika ya tada ka cikin kabari wai man rabuka ka kashe shi da mari yari na ka kai ɗan Tijjaniya zai tambaya man rabuka. A? Kuna ji? Ya ce wai wani shehunsu da ya mutu. Ko da aka sa cikin kabari mala'iku suka zo suka ce man rabuka ya ce ku tashi ku bani wuri daga zawata. Ya ji kamar ɗakin uwar shi. Wai daga zawar shi. Wai sai bayan ya huta sai ya ce mala'ikun to ku zo. Kai wannan ai sai su zango da alinuhu wannan shirin. Wai man rabuka sai ce ai dai ku kun san na sani. Ko ran ɗan Tijjaniya za a cirewa ai sai da izinin wa'annan. Shi yasa duk mai son wahala ya shiga Tijjaniya.
Ƙwarai da gaske. Saura minti nawa kace? Subhanallah. Kenan shi wanga ba mu ma samun ɗaga shi. Ah? Eh, bari mu karanta wannan magana. Shehu Tijjani yake cewa wai yawtillahu li ashabina thawabul anbiya. Ranar lahira sahabban Shehu Tijjani irin sakamakon da aka ba annabawa za a ba su, irin darajar da aka ba annabawa ake ba sahabban Shehu Tijjani. A wani wuri ma yake cewa ai kun ga wannan sahabban nawa ranar lahira suna daga cikin mahi ɗaukakar daraja, suna kai darajarsu irin tahi daraja ul azmi min rasul. A ai kun san ul azmi min rasul ko? To darajar sahaban Shehu Tijjani sai ul azmi min rasul. Su ai ul azmi min rasul? Wanda cikin annabawan ma sun hi kowanne daraja. To su sahabban Shehu Tijjani sun hi su.
Sahabban maman Shehu.
A to kai kai kai. Yo kai baka sa ambatan Shehu Tijjani ya karatun Qur'ani lada ba. Ku zamna ku yi ta hirar Shehu ya hi duk wani zikiri lada. A? To. Na san ai tambaya ba ta wuce ɗaya ko biyu ba ko?
Malam, tambayar na son kai ba.
Bakwai. To a karanta a ba da amsa sama-sama.
Mai tambaya ta farko yake ta assalamu alaikum malam. Yanzu idan suka ce wannan abun duk da ake cewa sun ce ba to ƙarya ce, in ya ci bai faɗa ba, kun bai ba da umarni a yi ba, ba ya ce balle ba littafin su ba ne, shi yasa ma ba su karanta ma ɗaliban su ba. Idan suka ce ƙarya ce ake musu.
To, ta yaya ma za su cewa ƙarya ake musu? Ɗahir Bauchi ke ƙarya koko? A? Koko Shehu a talili a taga zuti. Ai ga sunan suna ta karanta ko? Koko Shehu Mansur Kaduna. Ko ba ku jin su su Shehu har su je suna karatun?
Ƙarya ce masu za su tasu ce littafi da kaza da kaza ƙarya ce.
To.
Kuma yanzu suna kare littafin su kenan da gaske ne.
Mai tambaya ta gaba ya ce malam miye wazifa, miye take nufi, miye ya ce matsayin wazifa gare su?
Babu masu wazifa cikin masallacin nan. Cikin sitanga babu. In akwai je ya tambaye su mana. An tambaye Shak Sadi Al-Fawzan su ne haddadi ya ce kai isa alhum la tas'alni. Can je ka tambaye su ba sai ka tambaye ni ba.
Yawa mai tambaya ta gaba ya ce malam mutum ne ya mutu ya bar gado, to amma mahaifinsa bai mutu ba, shin magadansa da na da gado a gurin abin da kakan nasu ko kuwa?
Ban gane ba.
Wai mutum ne ya mutu ya bar magada.
Eh.
To su waɗannan ɗiyan nashi suna da gado ga uba ne kenan misali.
Aha. Yo dama wane ne sulaccin gadon sai uban ne ko? To ya tayi shi kenan kawai su yanzu ba su da rabo ciki. Sai dai su ci gadon babansu, ai kakansu ne suke magana ko?
Mai tambaya ta gaba ce malam waye Ibnu Arabi?
Wani ɗan iska ne.
Kuma sannan ya ce kuma wane ne Ibnu Arabi?
Akwai Ibnu Arabi, akwai Ibnu Arabi. Shi wancan gudan sufi ne, shi ne ɗan iska. Shi kuma wancan malami ne salafi, ahli sunna ne cikakke. Akwai bambanci.
Mai tambaya ta gaba ya ce malam muna roƙon alfarma Ya ce a ƙarin haske ga yan uwa akan abubuwan nan domin a ƙara fahimta. Na ɗaya ya ce izala Ahlus sunna. Na biyu ya ce wahabiyawa. Na uku ya ce da mazhabar da suke akai. Na huɗu ya ce sannan menene sunnar annabi mu'akkada?
Me mu'akkada? Mu'akkada koko? Yace ayi bayani kan izala. Ai izala kawai ƙungiya ce.
Da wahabiyanci.
Su kuma in ka ji an ce wahabiyawa ana danganta ne ga Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya zo ya kashe bautar kababarka da bautar shehunnai. Sufayi suna jin haushin Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi yasa suke ce ma ahli sunna wahabiyawa.
Suna suka sa musu bawa sosai.
Eh, kuma sunan uban shi ne wa shi sunan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab. To saboda ɗubugo kai irin tasu sai su rinƙa cewa wahabiyawa. Daraja ce a rinƙa danganta ka da mutumin kirki. Sai kuma me ya ce?
Da mazhabar da suke akai.
Amma mazhabar da suke shine Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata na kware kawai. Ba akan fahimtar magabata. Ka san magadan biyu ne, magabatan biyu ne ko? Akwai magada annabawa, akwai magada arnan baya.
Sannan na huɗu ya ce menene sunnar annabi?
Mu'akkada sunna ce mai ƙarfi. In an ce sunna mu'akkada shine sunna wanda yake mai ƙarfi, sunna Kano farilla.
Mai tambaya ta gaba ya ce malam me hukuncin wanda mutumin da ya bi limamin da yake yin salatul fati sallah?
Me hukuncin mutumin da yake bin limamin da ke yin salatul fati sallah? Cikin biyu ɗaya. In limamin jahili ne dangance da salatul fati, kuna fahimta? Babu matsala kan sallar shi. In kuma yana da imanin cewa liman in ɗan Tijaniya ne riƙaƙƙe, ya yi imani da salatul fati da falololinta, to bai da sallah. Dan ya bi wanda ba musulmi ba sallah. Dan salatul fati an ce annabi ya ga falalarta ido da ido bayan shekara 1200. Ya zo shi annabin ya zo ya ba da falalarta, ba zuwa aka yi ba aka amso. Ba mu ida ba da mun ciki shi da mun ida zawa ƙarshe kan har tarihin Shehu Tijjani. Na'am, shikenan. To, an Tijjaniya a yi haƙuri kaɗan daga cikin abin da ya sawwaƙa kenan. Sai kuma wani lokaci ya Allah ya ƙara haɗa mu da ku. Abin da muka karanta na daidai Allah muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya shirye da mu, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka kashe kowace ɗariƙa ka bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah dukkan mu nan maciyata ne, kai kaɗai ne mai arziki, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah dukkan mu nan muna da buƙatoci mabambanta, ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka baki ɗaya. Ya Allah ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah muna roƙonka duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya ina shiriwa, Allah ka shiryar da shi. In kuma bai shiriwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Allah ka zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.